Abinda ba mu ji daɗin shi ba mu dattawan Katsina, sai aka bijiro da wata magana cewa dattawan jihar Katsina a ƙarƙashin wannan inuwa suna so su shaida ma shugaban ƙasa Tinubu cewa Katsina ba za ta yi shi ba a lokacin da za a zaɓe a 2027. Ina ruwanmu da wannan? Ba haƙƙin mu ne, ba hurumin mu ba ne ba. Wannan hurumi ne na 'yan siyasa. Siyasa ko ba abin da ba a iya hidi. To in an ce kai dattijo ne, to me zai kai ka yi wannan magana? Alhaji Aliyu Muhammad, Alhaji Muhammad Aliyu Sani ya yi magana da ku 'yan jarida. Ya ce ƙungiya ta dattawa na Katsina suna kiran gwamnati ta saki Professor Usman Yusuf don bai yi laifin komai ba, kuma matsayin mu na 'yan Katsina akwai haƙƙin shi a kanmu, mu kare shi in za mu iya. To wannan ba mu da mishkila da wannan ko misƙala zarrata. Abu ne wanda yake kamar yadda ce haƙƙin shi ne a kanmu. In an yi mashi ba daidai ba, ko wani baka tsine kai ba ma baka tsine ba, ko duk wani ɗan adam wanda ke a doron ƙasar nan ta Najeriya, idan aka yi mashi ba daidai ba, muna da haƙƙin cewa a yi abin da yake shine daidai. Wannan babu tantama, babu hilafa a cikin wannan. To abin da ba mu ji daɗin shi ba mu dattawan Katsina, sai aka bijiro da wata magana cewa dattawan jihar Katsina a ƙarƙashin wannan inuwa suna so su shaida ma shugaban ƙasa Tinubu cewa Katsina ba za ta yi shi ba a lokacin da za a zaɓe a 2027. Ina ruwanmu da wannan? Ba haƙƙin mu ne, ba hurumin mu ba ne ba. Wannan hurumi ne na 'yan siyasa. Siyasa ko ba abin da ba a iya hidi. To in an ce kai dattijo ne, to me zai kai ka yi wannan magana? Ba maganar dattijo ba ce ba. To shi ne muke so mu gaya ma duniya da al'ummanmu cewa maganar da aka yi na cewa Katsina ba za su Tinubu ba, wannan mu ba mu da hannu a cikinta, babu ruwanmu, mun kakkaɓe hannunmu da in ma aljani kake so ka zaɓa, in zai iya zuwa za a zaɓe ka, zaɓi abinka, haƙƙin ka ne ka zaɓi wanda kake so, wanda kaga zai yi maka aiki, wanda kaga zai kula da kai. Ma'anar siyasa kenan. Mu a matsayinmu na dattawan jihar Katsina, idan muka ga wani abu wanda yake haƙƙi ne na Katsina ko na Katsinawa, to za mu bi shi sau da ƙafa. Ai mun yi wannan lokacin gwamna Masari. Wannan hanyar da ake daga Kano zuwa Katsina, da daga Kano aka taso kawai ana aikin nan. Muka je muka samu minista na ma'aikata hanyoyi da gine-gine da wane ne, wannan Fashola. Fashola tukuna. Amaechi na hanyar jirgi ne. Fashola muka je muka same shi muka ce to muna roƙo, maimakon a taho daga Kano Sambel a zo a fara daga Katsina ita ma sai a haɗe. To kaga irin waɗannan aikace-aikacen su ne abin da yake namu na Katsina Elders Forum. Sadda maganar tashar jirgi ta tashi, yan hanyar jirgi ta taso, wannan ƙungiya ta je ta samu minista Amaechi, muka gaya mashi cewa wannan abu mun ji daɗin shi, domin Katsina an daɗe cewa za a kawo hanyar jirgi, za a kawo hanyar jirgi, to yau dai gashi Allah ya kawo mu. To nan ya gaya mana ma wasu maganganu masu daɗi ƙwarai da gaske, yake cewa wallahi su suka ga ya kamata su yi abin nan President Buhari wani abin kirki. Shi bai ce a zo a yi hanya ba, su suka ga dai ya kamata Katsinawa da Daurawa su ci riba wannan mulki nashi. Suka hiddo suka bijiro da wannan maganar hanyar jirgin ƙasa. Muka je muka ƙara ƙaimi. Kwanaki can na gani a talabijin an yi nisa ma da hanya.
Ana nan ana aiki, sai dai in ba yanzu aka dakatar ba, ban sani ba, ku ne 'yan jarida, ku bincika mana ku ga me ake ciki. To, makasudin da ya sa muka kira ku muka ce to bari mu bayani don a san menene matsayinmu. To, matsayinmu shine a saki Professor Usman Yusuf, kuma cikin yadda Allah an ma sake shi, an sake shi. To, ba mu san abin da zai biyo baya ba, amma dai abin da muke so mu ƙara ƙarfin kira ga gwamnati a yi adalci. Amma batun cewa wai Katsinawa ba za su yi Tinubu, to mu ya za a yi wannan magana? Ina ruwanmu?